من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddari rayuwarmu ya kawo ta wannan maraice ta 12 ga watan 12, ita ce watan Zulhijja. Allah, muna godiya gare ka. Bayan hijirar Annabi alaihi salatu wassalam shekara 1445, yau ranar 18 ce ga watan 6, miladiyar Isa bin Maryam alaihi salam shekaru 2024, haka wasu ke faɗi. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, muna godiya gare ka, muna roƙonka kai wa mahaifanmu da kakanninmu rahama da gafara da jin kai da surukanmu. Allah ka ji kansu da abokanan ayyukanmu da malaminmu wanda ya karantar da mu ya kafa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya rahimahullah, Allah magafirhu warhamhu warhamna ba'da, da shi da babban malamin sa na sunna na tauhidi, a Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi rahimahumullah. Allah, muna roƙonka da baraka ta'ala ka taimakawa magajin malam, shugabanmu, jagoranmu, khalifan malam, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ayyukan ibada da suke can suke yi a ƙasa mai tsarki. Muna roƙon musu Allah dacewa, Allah ya sa sun dace, Allah ya sa sun yi hajji mabarura. An gama komi na hajji, yanzu waɗanda ba zai ɗawa bil ifada ba, ko dai yau su gangaro Maka sai ko kuma gobe, sai kuma ɗawafi na nafilfili. Muna roƙon Allah ya ƙarfafi gabansu, ya ba su ikon yi. Malam da shi da tawagarsa, Allah ya taimake su, Allah ya agaje su, Allah ya kiyaye su. Allah, yadda suka bar gidajensu lafiya, Allah ka sa su dawo su samu iyalansu lafiya. Allah da baraka wa ta'ala, muna roƙonka ka saka wa malam da alkhairi, ka taimake shi, ka taimake shi, ka taimake shi ya Allah. Muna roƙonka ya Allah ka iyar masa, ka isar masa, ka taimake shi. Allah ka taimaka wa mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, maza a tsaye aka san kuɗin Muhammad. Allah ƙara mai taimako da kariya da tsaro. Allah ƙara ɗaukaka darajar shi, Allah ya ba shi lada, Allah ya kiyaye shi, Allah ya taimaki majalisar su ta malamai. Mu kuma 'yan ƙanana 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 ƙananan almajiran almajiran su malam ɗin, Allah ka ƙara mamu fahimtar karantar wasu. In umarni ya zo, Allah ka sami saboda Allah. In hani ya zo, Allah ka samu hani saboda Allah. Allah kai mana muwafaka da imani gangariya wadda zai zan abokin rayuwar mu har zuwa mutuwar mu. Allah kai wa matasan mu albarka, mahaddata cikin su Allah ka ƙara wa haddasa ƙarfi, waɗanda suke neman haddar Allah ka ba su. Allah, muna roƙonka 'ya'yanmu mata, Allah kai musu albarka, waɗanda suke ɗakunan mazajensu, Allah kai muke roƙo ka zauna da su lafiya. Allah ka bai wa mazajensu haƙurin zama da su, su ma ka ba su haƙurin zama da mazajensu. Allah, muna roƙonka waɗanda ba mu yi musu aure ba, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai, waɗanda kuma muka yi musu auren muna ƙara addu'ar fatan alkhairi a gare su, su zauna lafiya. Allah, muna roƙonka 'yan mata, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai, samari Allah ka ba su mata na ƙwarai. Allah, muna roƙonka zawarawa, Allah ka ba su mazaje na ƙwarai. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda mazajensu suka rasu, Allah ka ƙara musu haƙuri da juriya, kuma ka ba su iko, ka bullo musu da hanyoyin alkhairi na ɗaukar nauyin marayu da ke tare da su. Allah ka iyar ka isar, Allah ka taimaka mamu. Muna roƙonka Allah ka taimaka wa wannan unguwa da maƙotan malam. Allah sarki, Allah ka yi wa malam rahama. To alhamdulillah, za mu ɗora a inda muka aje jiya.
Aya ta 153 za mu tashi yanzu in Allah yadda, Suratul Baqara. To Hafiz alƙara albarka, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allahu akbar. Yan uwa musulmi, a cikin jarrabawa muke raye. Da za a tambayi wani ko wata a ce ka ba mu labarin ranar da aka halicce ka, me aka ce za a yi ma a duniya in ka zo duniyar? Allah ba mai wannan amsa. Shekaru nawa za ka yi? Ba mai wannan amsa. Ina da ina za ka tafi? Ba mai wannan amsa. Me za ka ci kan ka mutu? Ba mai wannan amsa. Me za ka sha kan ka mutu? Ba mai wannan amsa. Me ya sanadin mutuwarka? Ba mai wannan amsa. A wane gari za ka mutu? Ba mai wannan amsa. A wace rana za ka mutu? Ba mai wannan amsa. A wace shekara za ka mutu? Ba mai wannan amsa. Don haka mu roƙi Allah cikawa da imani. Kowa da yadda Allah ya rubuta masa yadda ya zo duniya da yadda zai bar duniyar. Shi ne Allah ya ce wala taqulu, kar ku ce liman yuqtal, ga waɗanda an ka kashe su fi sabilillah dan ɗaukaka addinin Allah, ba sata yayi wa wani ba, Ba zina ya da matar wani ko ‘yar wani ba, ba abin da ya yi, don ya ce rabbun Allah, Allah shine Ubangijinmu, Allah shine ɗaya. Wai laifinsa kenan, shi ma sai ya ce Allah uku ne, ko ya sha giya, ko ya yi luwaɗi, ko ya yi caca, ko ya yi tsafe-tsafe, wai sa'an nan a zauna lafiya da shi. In dai yana faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yarda da kalmar yana aiki da ita, to shi ba a san shi, ba a san rayuwar shi. To irin waɗannan masu wannan imani wanda aka kashe shi dan addini, kar ku ce ya mutu, amwat, kar ku ce mamata ne, bal ba haka ba ne, ahaya'un rayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ba ku iya sani. Allah ya halicci waɗansu tsuntsaye, ‘yan uwa musulmi, a aljanna, koraye kyawawa, wanda duk ya yi mutuwar shahada, to sai wannan tsuntsu ya haɗiye ran wannan mutumin, ko namiji ne daɗa ko mace, kamar matar da ta mutu dalilin haihuwa, wacce duk ta mutu bayan ta haihu, in dai bata kai kwana 40 ba da haihuwar, to tana cikin masu mutuwar shahada, to tana cikin waɗanda tsuntsu na aljanna ya haɗiye ranta, yana ta yawo cikin aljanna cikin ni'ima. Kukuna kuka, ita tana a haba wance, ai da kin ga halin da nake ciki, ai da kin san me nake ciki, da baki kuka ba, ke ma da kin yi burin ki zamo kamata. To haka muke mazanmu da matanmu. Wanda ya mutu ranar Juma'a ya yi mutuwar shahada. Wanda ya mutu a sadda bai da lafiya, sai Allah ya hore mai kullum yana karanta qul huwallah har rashin lafiya nan ta zamo ajalinsa ya mutu, ya yi mutuwar shahada. Wanda ɗaki ya faɗo masa ya ruguza a kansa ya mutu, ya yi mutuwar shahada. Wanda ruwa ya ci ya yi mutuwar shahada. Wanda ciwon ciki ya kashe shi ya yi mutuwar shahada. Wanda ake fada ana zo a mai sata, 'yan fashi ne, a'a 'yan kidnappers ne suke so su kama shi, ya tsaya yana iya ƙoƙarinsa ya kuɓutar da kansa ko dukiyarsa, sai aka kashe shi, shi ma ya yi mutuwar shahada. Saboda haka 'yan uwa musulmi, Hanyoyin mutuwar shahada ga sunan da yawa. Haka wanda Allah ya hore mai hadda Alkur'ani tun yana yaro bai balaga ba yake ta karatun har ya balaga, hadda tana nan, ha baya wasa da ita, to shi ma in ya mutu ya yi mutuwar shahada. To Allah muke roƙo ya riƙe wa muhaddatan muhaddasu, ya ƙara mata ƙarfi da albarka. Malaman da ke karantar mu da 'ya'ya da jikoki, Allah ya muku albarka. Iyaye mata da kuke lura da 'ya'yanku wajen tarbiyyantar da su, ina roƙon muku Allah ya ƙara wa 'ya'yanku albarka, ya ƙara wa 'ya'yanku shiriya. Allah shi faranta muku rai da haihuwar 'ya'yan nan, ku ci amfaninsu duniya, ku ci amfaninsu gobe lahira. Allah ya faranta muku rai da rayuwar 'ya'yanku. Na'am.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allahu akbar. Allah ya ce wala nabluwannakum, wawun qasami, lamul qasami, lamul qasami, nunul jam'i. Allah ya ce wallahi tallahi sai mun jarraba ku bi shay'in, da wani abu. Bai gaya ma irin abun ba, bai ce bi shay'i ba. A karatun muna allo muna cewa shi mai ruwa ko shinin a karatun Larabci ko? To kun ga shinin ɗin nan ba alifin ba lamu, ce wani abu. Da ya ce bi shay'i, ya kawo alif da lam ya yi mu'arifa, to da abin nan. Kaga ina je da kai abin nan ka san shi, amma na je maka da wani abu, coach, baka san abun ba. Jama'a kun fahimta ko? To Allah ya rantse, ya ƙara rantsuwa, ya ce sai ya jarraba mu da wani abu. Wani da menene wannan abun? Min alkhawfi, daga tsoro. Allahu akbar. Kai mata, ku yi kabara inda kuke, maza ku yi kabara inda kuke. Duk inda wannan murya ta kai, ba muryar za ku duba ba, maganar mahalicin muryar za ku duba. Ya rantse, ya ƙara rantsewa, ce sai ya jarba mu da wani abu na tsoro. To zan na son tambaye ku, don Allah, muna cikin tsoro a Najeriya ko ba ma ciki? Wai wanda yake cikin aminci? In ɗan uwan ya tashi daga nan za ya Kano, in ba ya bugo waya ya sauka ba, hankalinka na tashe. In Bauchi nan za ya, in Adamawa za ya, in Nasarawa za ya, duk inda za, tsoro kake, kana fargaba, sai ka ji isassa lafiya ya bugo waya cewa eh ga su, Allah ya kawo su, sannan kai wata irin nesawa. In Allah ya taimake ka, ka ce alhamdulillah, Allah mun gode ma, saboda muna cikin tsoro, muna cikin tsoro. Wallahi tallahi, ko nan da terminal mijinki ya tafi, kina cikin tsoro in bakin ji ya je ya buɗe rumfa an gama komi ya rufe ya taho ba. Dan baki sani ba, ko ba da garin banza ko marasa imani, marasa kirki, marasa mutunci, marasa tsoron Allah sun je sun mai ta'addanci. Saboda haka muna raye cikin tsoro, kuma Allah ya rantse zai jarraba mu da wani abu daga tsoron. To Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu aminci, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kare mu da abin da muke jin tsoro na musibar duniya, Allah ka tsare mu. Musibar lahira ta kwanciyar kabari, Allah ka tsare mu. Musibar tashin alkiyama, Allah ka tsare mu. Allah ka sa mu cikin amintattun bayinka. Sai ce wal ju'i, wal ju'i, ba wal ju'i ba, ju'i. Ha, sai ya jarraba mu da yunwa. Ya rantse Ya ƙara rantsuwa, ta ce sai ya jarraba mu da yunwa. Ga wani babban malami yana cewa aifa. To in manya suka faɗa ga mu yara me za mu ce? Jama'a, wane ne wanda bai san halin da muke ciki ba a Najeriya da jarabawar yunwa? Wani bawan Allah jiya ko wasu bayin Allah cewa suke yi, ai sallan nan ma da muke ciki, dan ba za mu ce ta shige ba tukun, sai Allah ya kai mu gobe ko shine an ka gama yaumaini amina, an ka gama ta akhiri kwanaki 3 amina. To a waɗannan kwanakin da muke ciki na shagalin sallah, wani gidan ba abinci sau 3, in ka rantse ba za ka yi kafara ba. Wani gidan ba a ma yin abinci sau 2, sai makota da suka lura wani fa bai dora ba, za a dan zuba wani abu saboda yara a aikawa waɗannan makota. Saboda mu rayuwarmu rayuwa ce ta soyayya juna, ta taimakakeniya wa juna, ba don cin mutuncin wani ba, ba don nuna isuwa ga wani ba. Ana bashi ne, ana taimaka mai dan Allah, kuma Allah ne ya ce mi haka. Saboda gaba wanda muke bashi wani abu, masu shi ɗin cikinmu da mu talakawan, kowa taimakawa da yake idan Allah yake yi. To jama'a, muna cikin jarabawa ta yunwa. Da dai muna matasa, ko in ce muna yara nan Jos, in almajiri ya yi bara, ya ce zo almajiri, sai ya ce da nama. An yi haka a nan Jos, ina masu shekaru kamata an yi ko da gyara a magana ta. Ga Alhaji Sani direban San Aliyu Alhassan Sange, Allah ka kai shi matsayin San.
Amin, amin ya Allah.
To kun ga almajirai da ba su karɓan shinkafa sai da nama, ba su karɓan tuwo sai da nama. To yau sai ga yaro yana cewa ko gaya ne ko loma ɗaya. Ko? Saboda ba wanda bai san me ake kira yunwa ba a yau. Ko jariri, wani jaririn ya san yunwa. Dan me? Nonon da da yake zubowa daga cikin uwarshi, saboda tana cin abinci mai daɗi iri-iri, yanzu ba wannan abincin, don haka ruwan nonon ya ragu. Haka muke ko ba haka muke ba? To Allah ne ya rantse sai ya jarraba mu da yunwa. Duk inda ka ji gangami da kwai labari. Me ya sanya Allah ce zai jarraba mu da tsoro? Me ya sanya yanzu muka zo da biyu Allah ce zai jarraba mu da yunwa? Laifuffukanmu. Ko ba Allah, Allah ya ba ku ni'imomi. Dubi zamanin sahabbai. Ai da farko sahabbai su jarraba sun da an gaima fiye da wannan da muke ciki ne. Allah talla sun sha wahala sahabbai. An kai ga mutum sai a ba su ƙwarar dabino su uku, wannan ya tsotsa, in ya gama tsotso ya bai wancan, wancan ma ya tsotsa, yana ɗan haɗe wannan ɗan zaƙi-zaƙin dabinan. An taɓa yin wani abu a gurin yaƙi, sahabbai sun tafi yaƙi, ƙishirwa ta dame su, sai aka samu ruwa ɗan kaɗan da aka kawo aka bai na farko, sai ishara da na biyu. Aka kawo wannan soja na biyu, sai ishara da na uku. Da aka kawo soja na ukun, da masu uku ne, sai tsammanin ba wanda ya samu sai shi, sai ishara da na farko. Kan a zo na farkon ya rasu, ƙishirwa da yunwa suka yi ajalinsa. Kan a zo na biyun ya rasu, ƙishirwa da yunwa suka yi ajalinsa. Kan a zo na ukun shi ma ya rasu. An yi wannan har annabin rahama sallallahu alaihi wasallama a wancan lokaci yana cewa mata kar ku dago kanku Daga ruku'u sai maza sun ɗago, saboda in mutum ya yi ruku'u a wancan lokaci ba wando mai kyau jikinsa, tsaraicinsa a bayyane. Da aka ce mata yadda za su yi kenan, saboda talauci ya kai talauci. Haka in sun kai sujada, su sahabbai sun rayu a haka, ba magana cewa suna da gida, gida mai tsada ko gidaje masu tsada, sun rayu a haka. Mutum ya rayu cikin talauci, ba abinci ba abin sha. To sun an jarabe su da irin wannan. To da annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su, ya yi musu wa'azi, ya yi musu gargaɗi, su bar zina, su bar shan giya. Ita zina ba cewa aka yi ku barta ba, kar ku kusance ta, da bambanci da kar ku yi zina da cewa ku nisanci zina. Wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Allahu akbar, Allah alhakim. Alqur'ani littafin gaskiya. Jama'a waɗanda suke cikin bangon masallacin can, nan cikin masallacin, ga mu ma a nan, su wasu suna bango ta yamma, mu ga mu a bangon gabar. Dan Allah, in aka zo da ƙwariyar tuwo, kai kana can jikin bangon can na yamma, ƙwariyar kuma aka ajiye ta jikin bango na gabar, ya za ka yi ka sha? Ba za ka iya sha ba. Amma da za ka taso daga nan inda kake ka zo nan inda furar take, ko inda ruwan yake, ko inda tuwon yake, ko inda shinkafar take, ai kaga sai ka ɗiba ka sha, sai ka ɗauka ka ci, saboda me? Ka kusanta. To da Alkur'ani ya ce kar ku kusanci zina, kenan kar ka kaɗaita da kai da mata ba taka ba, ba muharramarka ba, kar ka yadda ku biyu kuna yin haka, sai shaidan ya zo, shine na ukunku, mungun tsoho. Wala da ka zauna da matar da yake muharramarka, sai shaidan ya fara nuna maka ba mai kyau kamar wannan. Dama annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce in mace ta doso maza, sai shaidan ya sauka a fuskarta, sai su ga tunda suke a duniya ba su taba ganin kyakkyawar mace kamar ta ba. In shaidan bai ci nasara a haka ba, tana shigewa sai ya zo ya sauka a bayanta, sai ta dinga wata irin tafiya. Ita nata shaidanin yana gaya mata canza tafiya, motsa ɗuwaiwanki, a ki murguɗa, ki zama cikin ma'ilatu mamilatin, karkatattun mata masu karkatarwa. Su 'yan iska ne dama, in ka sake gabi su kai ma ka zama ɗan iska. To kaga rashin kusantar mace daga kai sai ita, ai ya fi a ce kar ka yi zinar. Domin aka ce kar ka yi zina, kenan an baka dama za ku iya zama a cikin ɗaki da kai da ita, ku rufe ƙofa kuku biyu. Haɗari babba, in ji malam. Saboda haka kun lura da hikima Alƙur'ani da ya ce kar ku kusanci zina. To jama'a, da sahabbai suka ji wannan aya, dama cikinsu daga cikin ni'imar da Allah ya wa Larabawa akwai ƙin zina. Balarabe baya zina tun kan musulunci ya zo, sun tsargi zina. Dubi Alƙur'ani da ya ce da annabi wata kalluba fi sajidin, muna kallon ka kana jujjuyawa cikin masu sujjada. Aka yi lissafi, kakannin annabi 70 ba mazinaci a ciki. Dan Abdullah, tsarki bisa tsarki, tsatsarka yan tsarkakku, tsatsarka dan tsarkakku. Kai, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yana daga cikin kirari da kuma Allah ya san na gaskiya nake yi.
Ina gaya muku tarihin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ba mazinaci ba ne wallahi. Muna yara dai ni da malam wajen shekaru 60. Ka san dai na san shi, ka san dai ya san ni. To malam ba fasiki ba ne. Wallahi Allah ya kare shi, wallahi Allah ya kiyaye shi, wallahi Allah ya taimake shi. Naga ko ɗazu yana daga cikin abin da za ku ga na latti. Mutanen Jingir ne layi layi, wallahi maza da mata, wai sun zo su gani ne. To me za ku gani? Me za ku gani? Sai dai kawai ina dan uwanku musulmi. Ah, ai mu ni ne wani almajirin ka na allo na ja almajiran juna muke. To kun ga, alhamdulillahi rabbil alamin. In muna son ni'ima ta dawo, to mazinatan cikin mu su ji tsoron Allah su tuba tsakaninsu da Allah. Wallahi in kin san kina zina, ki je ki tuba, kar ki ƙara yi. Miji gare ki ko ba ki da miji, kar ki ƙara zina har ki mutu. Ita ma wancan haka, shi ma wancan mazinacin haka. Maƙaryata su bar ƙarya, ɓarayi su bar sata, masu wulakantar da mahaifansu su daina. Uwa da uba ba za a yi kamar su ba. Ba za ka iya ramawa uwarka ba, ba za ka iya ramawa ubanka ba. Sun ma abin da ba za ka iya masu ba. Ku kyautata wa iyayenku, ya ku 'ya'ya. Wanda ya san ya taba gaya wa babansa ba daidai ba, ko ya taba gaya wa innarsa ba daidai ba, to daga an tashi nan ya je ya yi ta kuka a gabansu. Me zaɓe ka kake kuka? Wallahi dallahi na tuna wata rana na faɗi magana a gaban ka baba, ban ji daɗin magana ba. Yanzu na gane kure na, ina roƙon ka baba ka gafarta min, ka yafe man. To kai kuma kar ka ce a haba yafe maka, ai bata taso ba. A ta taso, ka ce ka yafe, ke ma ki ce kin yafe. Saboda haka in muna son ni'ima ta dawo, Allah ya kau da tsoro a tsakaninmu, ya mai da tsoron a kan maƙiyanmu, kuma ya fidda yunwa a cikinmu, to mu bar saɓan Allah. Amma ka gwada ta saɓan Allah, gwada cewa wane ne ya yi maku gome ga gani da dalili. Ha? Na Allah dalilin a ƙoshi a ci me? A ci abinci. Sai gada cewa yunwa wallahi ba ta da kyau. Ga fura, ga tuwo, ga shinkafa an kawo ma ka ka ci. Har ga cewa wallahi yunwan nan in ba ta rabu da kai ba za a yi kaza, ai sai mu ce wani ya zama haukaci. To za ku yi ta cewa abin nan, ku ɗauki laifuffukan ku ku ɗorawa wasu. Kai dubi kanka, ya kake da abokanan harkar ka? An taɓa samun fa a Barikin Ladi, wani ya je mamman na auduga a jikinsa yana ta kuka a cikin masallaci, wai a hadarin mota ya yi, motarsa ta ƙone, shi kuma ya ji wannan rauni, a taimaka masa. Shikenan mutane kusan yadda bayan Allah suke, mai naira 5, mai 1000, mai gaza, malam mutum ya kudance. Da wannan mutum ya kudance ha, sai wani ya zo kusa da shi. Allah sai ya ga dama asirinka ya rufu. Sai Allah tona mai asiri. Wani da ya zo ya leƙa ce, a sai wannan audugogin nan a jikin mutumin nan yaya ne? Ya ɗan leƙa sai ga ƙarƙashin audugar ba alamun rauni. Sai ya sa hannu ya cire, sai ya ga ba komi. Ya ce, kai kowa ne bawan Allah ya kai haka? Ce wallahi jarinsa ne ya ƙare, ya sa ya yi wannan don a taimaka mai. To ku daina ƙarya, ku yi gaskiya. In kana son mutum ya taimaka maka, ka zo tsakaninka da Allah, wane eh ba ni da shi, ka taimake ni. Kai kuma kar ka bayar ka yi gori, kar ka bayar ka je kana miyagun maganganu. In za ka bayar, ka bayar dan Allah. In ma hanawa za ka yi, ka hana dan Allah. Wa naqasin min al-amwal, Allah ya rantse da wallahi tallahi sai ya rage, ya tauye daga dukiyoyinmu. Wanda ka san shi buloniya ya koma muloniya, ya koma ma yana neman maula a gurin wani.
Da ko ana mamakin dukiyar shi saboda yawanta. An taɓa yi? Ga wani bawan Allah ya ce ana yi. Saboda haka Allah ya rantse zai rage mana dukiya. Wani gazan shi da gidaje, ba ma gida guda ba, banda gidan da yake ciki da kwai wasu. To ya sayar da shauran gidajen, gidan da yake ciki ma ya raba, ya sai da waɗansu ɗakuna, shauran ɓangaren ma da yake ciki ya bayar da jingina. An yi haka. To Allah ya rantse sai ya yi haka, sai ya rage dukiyoyinmu. Wanda ka sani a mota tsadadda, yau bai da takalmin ₦50 a kafarsa. Ba ta maganar keke ake ba, keke ya fi ƙarfinsa, mashin ya fi ƙarfinsa, keken nufe ya fi ƙarfinsa, mota sai tarihin da ya yi. To Allah ya rantse sai ya yi haka. To ke kuma auren da kike yi, dan wa kike yi? Dama dan yana da kuɗi ne. Oho, shi yasa kike mai da'a. Oho, saboda haka to dan Allah kar abin da kike mai na kirki yanzu bai da kuɗi ki daina. Kar ku yi haka mata. Auren nan da kuke yi, dan wa kuke yi ne? Wa ya ce maza su yi aure? Wa ya ce mata su yi aure? To aure ba kayan sayarwa ba ne, ba karuwanci kike ba, ibada kike yi. In miji ya samo ya baki, alhamdulillah, gode wa Allah, karɓa da hannu biyu. Inda yawa ya baki, ki gode wa Allah. In kaɗan ya baki, karki ce, "Oh, me dubi dubi a taruhu yanzu, kaga a taruhun ₦500, ya za ka bani ₦1000? Me zan sai albasa da me zan sai tumatir da me zan sai a taruhu?" To wannan jarabawa da muke ciki ta tauyewa arziki da wadata da dukiya da Allah ya rantse zai yi, aha, ke ban da ke sannu. Saboda haka dan Allah mata, ku daina rainuwa, kuma ku rage bani bani, ku rage bani bani, bani banin nan fa. Kun san namiji menene ana cewa mai neman zakara ne mai neman suna. Sai ki sa shi ma in ba sa'a ba, duk abin da yake da shi ya ƙare, kuma ya kai ga ma ciyo bashi. Aha, ke dai ya baki kullum, har ma tsoro yake yi ya zo ɗakin ki, dan ya san kan ya fita ƙaranci ki tambaye shi sau uku. A wannan rayuwar, a wannan rayuwar, a wannan rayuwar, wallahi in da kina yawan roƙon mijinki, to yanzu ki rage ko ki daina. In Allah ya kaddara ya baki, alhamdulillah. In bai baki ba, ai mata suna da wayo. Dama can ana dan adashi, masu saƙa suna saƙa, a masu ɗinki suna ɗinki. A to wallahi tallahi in gaje ba za ki zauna ba, to in ba ki zauna ba, 'ya'yanki wa zai riƙe maki? Kuma waye zai je ya ɗebo mata mai 'ya'ya a yau? Ha? Sai dai in kin hakura da ke da aure kuma, sai dai kuwa a hurul ain, ki zama hurul ain. Amma in dai a duniyance ne, wallahi riƙe mijin nan naki, kar ki raina shi. Arziki ne. Ya ku mata, samun miji a yau arziki ne babba, arziki ne babba. Ya ku maza, samun mace mai haƙuri wacce ba ta yawan bani bani arziki ne babba. In ka samu ta samu, in ka je ka dawo baka samu ba, to ba ta magana mai kyau. Wance ya yi haƙuri, yau ce yadda na fitan nan haka na dawo. Kin ji? Mu daga hannu mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yi istighfari, mu karanta idza jaa, mu karanta alam nashara, Allah ya mana budi. Sai ki ga abin ya koma tarihi. Saboda haka ya maza da mata, Allah ya rantse zai tattauye dukiyoyinmu.
Wal anfusi, da rayuka, za a yi ta kashe mu. Oh, Alƙur'ani littafin gaskiya. Wallahi tallahi malam, in ka dubi mutuwar da ake daga shekaru 3 zuwa yanzu, mutuwar ta sha bamban da ta da. Mutum ne za a yi hira da shi da daddare, da safe zai je ku zo janaza. Waye zai je muku? Alhaji wane. Alhaji wane da muka yi hira da shi jiya shine. Wata baiwar Allah fa ta yi abinci da safe a unguwar Rimi, ku tambayi mutanen unguwar Rimi, za ta raba wa yara, kawai sai ta faɗi. To ga mutumin unguwar Rimi yana cewa ƙwarai kuwa, faɗi wannan tafiya kenan. Da kan kaji an yi mutuwa akan daɗe, yanzu ko mace-mace malam ba iyaka. Mu shirya wa mutuwa. In naje ku shirya wa mutuwa, ai ni ma na yi wauta. Ai wannan mimun hadda kai Sa'idu. Mu shirya wa mutuwa. Allah muna roƙonka ka ƙare mu da imani, ka gyara mana halayenmu. Allah ka tausaya mana. Allah kar ka bar shaidan ya rinjaye mu. Allah kar ka bar mu mu yi barna. Allah ka ba mu ikon yin daidai. Wallahi tallahi ku daina rainuwa ya ku mata, kuma ku daina ɗora wa mazajenku. Kar in da kin san kullun da nama kuke miya, ki ce yanzu ma haka. In ta samu a ci da naman, in miyar ma aka same ta, wayo Allah, ai ko kuka yar Hadeja, ina Hadejawa? Ai ko miyar kuka yar Hadeja yawan aka same ta, ko ba gishiri ko ba magi, an yi arziki. To Allah muna roƙonka taimake mu. Allah ya ratsa zai kakkashe mu. Mace-mace ga sunan iri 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 iri. Wasamara, da 'ya'yan itatuwa. Da in ka je nan kasuwar Layin Zana, mai ake cewa da ita ne kasuwar Dadago? In ka je ka fara ganin 'ya'yan itatuwa da ake kawowa daga ƙauyukan Jos. To yanzu ka je gurin za ka samu kamar da? Yanzu dukun ina dazuzzukan ma, balle itatuwan, balle 'ya'yan itatuwan. Wata damuwa ce fa muka dosa, mutane ba su gane ba. Ita bishiya da kuke ganinta, amfaninta fa a jikinmu, ga rayuwarmu, amfanin ba iyaka. Allah kaɗai san iyakar. Kaga daga ciki tana ɗebe numfashinmu na guba, ita bishiya. Sa'an nan tana rage zafin rana, ita bishiya. To yanzu da babu bishiyoyin nan, yanzu da Jos a ce daga an zo watan 6 na Bature, baka ga mutum ya matsa yana kyarma ba saboda tsananin sanyi. Ai da ba haka ba ne. To yau gaya da fanka ɗin ma kana jin zafi. To rashin bishiyoyin nan ne. To duk mun sassare su, mun yi gawayi, mun ci tuwo, mun yi kaza. To bari mu haɗi maku, in ba a sake dabara ba, dabara ita ce mu daddasa na dasawa, mu shishuka na shukawa. To in Allah ya yarda za a samu sauƙi. Amma in dai za mu yi ta sarewa, yan waɗanda suka shaura mu sare su, ba ma shukawa, ba ma dasawa, za mu zo muna rayuwa muna ta mutuwa fiye da wannan mutuwar, kwami ta ciwo fiye da ciwukar da ke damun mutane a yau. Rashin lafiya ga ta nan ba iyaka. To bishiyoyin nan akwai amfani. Mu ci, jinin mu ya ƙaru, ruwan jikin mu ya ƙaru, ganin mu ya ƙaru, jin mu ya ƙaru, injin oil ɗin jikin mu ya ƙaru. To duk waɗannan musibu da Allah ya ce zai jarabe mu da su, sai ya ce da Annabi: wa bashirin sabirin, ka yi bishara ga masu haƙuri. Kun ji ko? Don haka mu yi me kenan? To muna haƙuri, ya Allah, ka maido mamu da abin da ka karɓe, ka maido mamu da natsuwa da zaman lafiya, ka maido mamu da ƙoshi na abinci da ƙoshi na abin sha. Allah ka maido mamu dukiyoyin da ka karɓe. Allah ka rayar da mu rayuwa mai albarka. Allah ka ba mu ‘ya'yan itatuwa. Allah ka ba mu haƙuri. To mu karanta wannan mu ji suwaye masu haƙurin.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ulaika.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Su waye masu haƙurin can da aka je a yi musu bishara? Allazina idza asabatuhum musibatu, su ne waɗanda in wata musiba ta shafe su, ko aka ce ya mijinki ya mutu, ko aka ce ya matarka ta mutu, ko ɗanka ya mutu, ko babanka ya mutu, ko indanka ta mutu, ko abokinka ya mutu, ko sarkinka ya mutu, ko malaminka ya mutu, ko almajirinka ya mutu, ko wane ne, ƙalu ce inna lillahi, lalle mu daga Allah muke, da mu ɗin da abin da mun ka rasa duk daga Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma lalle mu masu komawa ne ga Allah. Kun ji abin da ake so mu faɗi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda duk musiba ta shafe shi yayi wannan addu'ar, to Allah ya alƙawarin zai canza masa fiye da abin da ya rasa. Dubi Ummu Salma mana. Abu Salma ya rasu. Abu Salma ya iya zama da mace, baya bata mata rai, ga tausayi, ga kyauta, ga iya zama, ya sa ta dariya, ya sa ta murmushi, ya sa ta farin ciki. Kawai sai Allah ya karɓi ransa. Sai Allah ya taimake ta, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji manzo Allah ya ce wanda ya faɗi wannan kalma Allah zai maida masa fiye da abin da ya rasa, amma ina zan samu gaban Abu Salma? Ai Abu Salma ya wuce in samu kamar shi. Allah na jinta yana ganinta. Allah shi ya yi Ummu Salma. Kenan da ta gama ta kaba, sai annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a gaya wa abin an Ummu Salma annabi na son aurenta, zai aure ta. To ana magana Abu Salma kuma? Eh? Wannan riba har ina? Sai ta ce to a gaya wa manzon Allah ni tsohuwa ce, me zai yi da ni? Sai annabi ce a gaya mata yana santa, shi ma ai ba yaro ba ne. Ta ce to a gaya wa manzon Allah ita mai yawan kishi ce, ka tana da kishi. Aka zo aka gaya wa annabi, sai annabi ya ce to a gaya mata zai roƙi Allah, Allah ya fidda mata kishin. Ta ce to a je a gaya wa manzo Allah ina da 'ya'ya da yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a gaya mata ainihin uban kowa ne. To aka yi auren, ta ci riba ko bata ci ba? Da daga in damuwa ta zo, ya ke baiwar Allah, ke ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Gargi ce wayo Allah, dan garin gidanmu ya rushe, na shiga uku. Kin shiga uwaki. Na'am, ulaika alaihim salawatun. To irin waɗancan mutane masu yin cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un suna da salatoti, ba salati ɗaya ba, min rabin daga ubangijinsu, wa rahama da tausayi, tausayawa, za a canza masu fiye da abin da sun karasa. Wa ulaika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. Allah ka sa mu cikin su, Allah ka taimake mu. Mun aje a nan, in Allah ya so ya yarda sai gobe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin, amin.
صلوا على النبي.
Ya Allah, muna roƙonka wannan karantarwa da baban mu mana, malamin mu kuma jagoran mu, muna fatan Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara masa imani da lafiya da zama lafiya, Allah ya albarkaci zuriya da cikin magabata, Allah ya musu rahama, Allah ya sa su huta, Allah ya amfana da mu da wannan karantarwa da.
Aka yi mana wuraren da yake na umarni, Allah ka ba mu iko mu bi, wurin da yake na hani ne kuma Allah ka ba mu iko mu nisance shi. Babban jagoran mu Fadilati Sheikh, muna addu'ar Ubangiji Allah ya sa sun dace da wannan aikin haji, Allah ya dawo mana da su lami lafiya, da shi da tawagarsa dukkan sauran alhazan duniya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, da wannan jiha ta mu, da wannan gari namu, wannan unguwa, Allah ya kara mata albarka. Muna addu'a ga mu'assisin wannan ƙungiya, Ubangiji Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa, Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya ji kan babban malaminsa da dukkan sauran malaman suna da suka gabata. Muna addu'a Allah ya ji kansu. Iyayenmu da suka haife mu suka mana tarbiyya ta addinin Musulunci, ire-iren namu da Allah ya karɓe su, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa sun huta. Ko kuma idan ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda suke tare da nasu, Allah ya raba su da iyayensu lafiya. Inda muka haɗa wannan guri gaba ɗaya mu, Allah ya haɗa mu a gidan rahama. Wanda muka zo lafiya, Allah mai da kuwa gida lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. حسبنا الله ونعم الوكيل. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.